Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Gaskiya. Shiri na musamman da yake zakulo muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga tashar Asra 24 domin ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. A yau ma kuna tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku biyo mu. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, muna roƙon Allah da ya ƙarfafa imanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah maɗaukakin sarki yana ba da dukiya ga wanda yake so, amma kuma imani sai wanda ya zaɓa. Idan Allah ya so bawan shi, to sai ya ba shi imani. Allah ka bar mu da imanin. Bayanin darasin shi ne, dukiya ba ita ce mafi mahimmanci ba, domin Allah na iya bawa kowa. Imani shine kyautar da Allah yake bawa bayan da yake so. Ya kamata mu fi roƙon Allah ya ƙarfafa mana imani fiye da dukiya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Ku biyo mu a shiri na gaba.
Za ku san mene addini a shirin Tafarki na Gaskiya, za ku ƙara sosai da sanin addinin Musulunci don ku more sosai.